لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Ramadan, wata na tara, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 400 da 1000, yau 23 ga watan March, watan uku, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, 23 ga watan Ramadan, a shekara ta tara bayan jama'a ya sanar da garin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da shekara ta 631 miladiyya. A wannan rana aka ruguza katon gunki na Lata, wanda daga cikin manya-manyan gumaka ne na jahiliya, wanda mutanen Makka da kewayen Makka ake bauta mata, inda Allah tabaraka ta'ala ya kawo bayanin irin wannan gumaka da suka zama su ne kuma su suke tsolewa mutanen Makka ido, ba wani Allah in ba wa'annan ba. Allah ya ce: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, alakum adh-dhakar wa lahum al-untha, tilka idan qismatun dhiza, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. To Lata da Manata da Uzza da Hubal, Hubal din shine babban, duk sunaye ne, gumaka ne aka riƙe su ba Allah ba. Saboda a wannan rana aka rubuta su, shine kawo ƙarshen bautawa gunki. A masu itikafin nan na baya, daga cikin abin da muka faɗa a cikin doka ta itikafi, cewa kada a dinga zama ana group ana hira, kuma idan ana tafsiri, saboda za mu fitar da mutum ko da yana itikafi ya tafi gida. Ba za mu yadda ba muna tafsiri ko muna sallah mutum na harkar sai da ya ga dama. Wannan na ɗora nauyinsa akan kwamitin itikafi su ɗauki mataki a kai, wanda bai kamata ne magana ba, amma har sa na yi magana a cikin karatun tafsiri. A irin wannan rana mai albarka, wanda ya je 31 ga watan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya dace 652 miladiya, Al-Khalifa Al-Usmani Allah ya bashi nasara, shine Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, ya bashi nasara wajen ɗaiɗaita daular Sasaniya, ita ce daular Farisa, Persian Empire, ta hanyar kashe shugabanta na ƙarshe Yazdagird, wanda wannan shugaban ya dinga gudu daga gari zuwa gari, daga mafaka zuwa mafaka don ya tsira. Ba wata ƙabila ko wata masarauta wanda musulunci ya mata ɗaiɗai kuma sallam ya masa addu'a bakarara ta faɗa kanta kamar daular Faris. Sallam ya tura musu da wasiƙa ya ce: salamun ala man ittaba al-huda, aslim taslam. Amincin Allah tabbata ga wanda ya karɓi shari'a. Kai shugaban wannan ƙasa ta Farisa, ka musulunta za ka tsira. Yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah zai baka lada guda biyu, ladan musulunci da ladan kai ne shugaba ta hanyar da aka shiga musulunci. Wannan shugaba na ƙasar Farisa a wancan lokaci ya keta wasiƙan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ce: mazzaqa Allahu mulka, Allah ya keta mulkinsa, kuma Allah ya keta mulkinsa. Ya kasance da mulkin Farisa ya shigo cikin ƙasar Oman, Bahrain, su Dubai, wani ɓangare na Yaman da Iraq gabaki ɗaya a ƙarƙashin daular Farisa. Iraki da ake bari, su Afghanistan in ka shiga, su Pakistan, ɓangare na India, in kai sama su Azerbaijan, Turkmenistan, duk suna ƙarƙashin daular Persian Empire. Lokacin ba a jin magana India ma, in kaga India sun nuna wani abu a cikin suka nuna, daular Farisa ta danne su, ba a jin labarin. Wacce kawai ake ɗan jin motsin da ita ce daular China, ita ma Fasha ta danne ta. Da super powers guda biyu, daga Persian Empire sai Roman Empire, ba a jin labarin ta. Duk yaren Farisa in ka ji shi, za ka ji shi a China, za ka ji shi a India, za ka ji shi a Urdu, yaruka da yawa za ka ji shi, har Larabci akwai shi. Abubuwa da yawa Larabci yaren Farisa ne saboda hulɗa da ake da su. To amma shugaban sai keta wasiƙa ma ya sallam, an sallam ce Allah ya keta mulkinsa, kuma Allah ya keta mulkinsa.
To sai suka dawo kuma suka shiga musulunci, suka shiga da wata zuciya kuma. Akwai Ahlus sunna a ƙasar Iran kafin ta zama Iran, kafin a canza mata suna ta zama Fasha. Da Fasha ce, Farisa, daulatu Faris, sai ta kuma Iran. To ta zama Iran sai kasance ana bin ɗayakun Ahlus sunna. Idan an ce Ahlus sunna, ya haɗa hadda sufaye, ya haɗa hadda masu da'awar salafiya, duk ana bin su, ana rufe bakin su. Imma da ikon mulki, imma da kisa, imma da imprisonment, saka a kurkuku baka da mana. Daular Safawiya ta ba da gudunmawa wajen wannan, wajen daƙile da danne sunna. To a yanzu daular Iran ita kuma ta ɗauki wannan tsarin ta hanyar siyasa, duk wani abu na sunna babu shi, sai dai ra'ayinsu na shi'anci, a imma ko shi'ancin ma kala kala, amma nasu kawai a imma ithna ashariya shine fi daraja, fi kima. Wanda ba lokacin mu fayyace wannan bayanin ba ne, amma ala kulli hal wannan daula da Allah ya sa Sayyidina Usman ya gama da ita, ‘yan cikinsu sun ba da gudawa wajen yaɗa addinin musulunci. Da irinsu irinsu aka kai musulunci gurare da dama, Bilad Mawara Annahr, garin Khurasan ya faɗaɗa. Da su aka ci biladin Sin, ƙasar Pakistan da India. Inda ba dan Allah ya taimaka da ba a samu wannan nasara. Abu na uku a irin wannan rana mai albarka wanda ya dace cika ta 298 Hijiriya, wasu ƙaba'il, ƙabilun Larabawa da suke wato yammacin ƙasar Tunisia da kuma kudu maso yamma ta ƙasar wato Tunisia suka ɗaga tuta ta yaƙi ta jihadi a kan daular Faransa wacce take musu mulkin kama karya da zalunci. Wannan ba a buƙatar sai an koma an ba da tarihi, ko san inda wato masu mulkin istimar, wato musta'mirun ne da suke su ne masu mulkin mallaka, su zo su ɗaiɗaita ƙabilu, su ɗaiɗaita yarensu, ɗaiɗaita al'adunsu, su wulaƙanta addini. Sunanka sai an taɓa. Ka je garin Nijar ka je ko Senegal, duk sunan musulmi sai ka ji an ƙara masa wani suna na Faransanci a ciki, duk sunansa. To ba sa barin sunan mutum, ba sa barin ɗabi'arsa, ba sa barin mutuncinsa, har addininsa sun taɓa. Kamar yadda Allah ke wada innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzat ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. To wayannan bayan Allah suka daga tuta da takobi za su yaƙi wannan daula ta Farisa, ta Faransa, kuma Allah ya ba su sa'a, ba su gama gaba ki ɗaya ba, amma dai almuhim idan mutum ya kasance yana nuna zalunci a ban ƙasa, ka nuna masa baka yadda ba, hakika wani cin nasara. Abu na huɗu a irin wannan rana mai albarka wacce dace da shekara ta 371, hukuma ta Turkiya yadda ke cewa ta demokuraɗiyya wacce aka cusa ta a cikin daular Usmaniyya ta hanyar fito da wani mutum mai suna Kamal Ataturk, wannan shine ya kawo ƙarshen daula ta khalifanci a daular Usmaniyya a ƙasar Turkiya. To a wannan rana shine ya ba da dama waɗansu daga cikin ‘ya'yan sarakuna wanda iyayen sun taɓa yin mulki a da ƙarƙashin daular Usmaniyya su dawo ƙasar Turkiya su zauna, amma banda wanda aka yi jin mulki a kansa, su wannan suka kore su, suka kowa ƙasar Turai su zauna, ba su kawo. Abin da ya sa na kawo wannan tarihi shine mutum ba tana tarihinsa ba bai sami kima da daraja. Hakika abin da in mulkin mallaka suke mana, Ingila da Faranshi, duk ba wani suke son. Kullum kullele na sai kullawa. Har abin da ake a Najeriya da kullele ne. Haka ji ɗan ISWAP sun zo sun kama sojojinmu a garin Gombe ko Yobe, sun kakkashe su kisa na rashin mutunci. Funding ne, NGOs ne suke yi, wasu an san su, wasu ba a san su ba. Amma ta hanyar yadda waɗannan mutane masu jajen kunnuwa don kada a samu zaman lafiya, kada musulmi ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kuma idan da za mu koma yaren nasu, mu koma addinin nasu, ba su so, ba su so ba. Ba sa so, so zai ce min yawa. Kamar yadda wani mai kuɗi a America, ba su faɗi sunansa, suke so su rage mutanen duniya. Suka ce idan aka bar Afirka tana population ɗin yana ƙaruwa, za su cinye arzikin duniya a lokacin da ake buƙatar sa. To gwara yanzu a fara rage su, sai akwai musu da corona, akwai musu da mecece, a rarrage su, a kunna musu yaƙe-yaƙe yadda za su kasance ƙalilan Masu kuɗi kuma su ci ribar duniya da alherinta banda talaka. Allah ya gyara ba. A ƙarshe, daular Usmaniya ta yi mulki wajen shekara 963 tana mulki. Amma saboda an bar tafarkin Allah da manzansa, Allah ya kuma musu da bala'i irin wannan, Allah ya shi. Kafin fara tafsiri, akwai tambayoyi da aka aiko, na jin jiya ne, sannan karanta su a gurguje. Tambaya ta farko ce: assalamu alaikum warahmatullah. Allah ƙara mana lafiya, Allah ƙara mana lafiya. Shin ya halatta mutum ya riƙa shan lemuka masu ƙara energy? Ya ba da misali, ni sunan sa ban taɓa ji ba. Kuku bima, kuku bima ko menene? Amma dai na ga yadda lemu mai ƙara energy irin horsepower ɗin da wasu abubuwa. Daga horsepower sai a samu donkey power ma. Tunda dai power ake buƙata. Shi ma jaki yana ƙoƙari ɗaukar kayan da yake da mangala shekara shekaru muna amfani da su. To ya ce har ta kai mutum in bai sha baya jin ƙarfi a jikinsa. Sai ji kamar bai sha ba. To wannan ya zama addiction kenan. Ba a so mutum ya sha, ya dinga shan abu ya zama addicted to. Illa ce. Ko da ɗan paracetamol na abu da ɗan ciwon kai, panadol, abu ɗan panadol, sai ka zama addicted. Yana illa. To idan mutum ya ce zai dinga shan maganin energy da azumi, ya rage wa kansa lada. Na ji an tambayi malami ya halatta. Saboda mutum irin wahalar ka a azumi irin ladan ka, irin yunwa ka a azumi da kishirwar ka irin ladan ka na azumi. Idan mutum ya samu abinci haɗaɗɗe, tuwo irin tuwon sama bitan nan, a tuwon ɗayan nan kai, tuwon mai kaurin nan, Dawa ko alabo mai haɗaɗɗe malam ka tura sosai, za ka ji har la'asar sai da kai gyatsa kawai, gyatsa ka nan.
Dawa.
Sannan ka sami irin ruwan nan mai kyau fiya wuta guda uku ka tura, ba kai ba kishirwa ba mai ba yi. Duk wahalar da ake sha baka ji. Haka wanda suke zuwa ƙasar Laraba, suke zuwa umara da ake da azumi, suna cin kayan daɗi. Wannan kayan daɗin baka ji kishirwa, baka jin yunwa. To amma ribar da ake so ka samu da manufa ta wannan azumin babu ita. Ka ji yunwa, ka ji kishirwa yadda talaka yake yi, sai ka tausaya masa, sai ka samu takawa. Ba a cika samun takawa da ƙoshi ba. Ciki ya taso haka, ka ci ka kasa numfashi, za ka samu takawa? Sallar tarawih ba ta yi ba, sallar walaha ba ta yi ba. Sai da Ali ce ina fi son azumi a garjin rana, ana tsananin rana ta da kyar ya yi azumi. Ko ya fi son kiyamar laili lokacin tsananin sanyi, ya hau roof saman kwanan gidansa, rufin gidansa, ga sanyi ga iska, ya sallar kiyamar. Kaga wannan mutum yana tastami imaninsa kenan. Saboda haka ni shawara da zan bayar, sai mutum kada amfani da irin wannan magani musamman lokacin azumi. Kuma ni gwara ma na ba shawara ya je ya fofoti, ya hau gadar bata, ya sauko ya dawo, ya sami energy gaske akan ya samu artificial energy. Allah ya gyara mana. Mutum ɗaya ne san fasa da ya rubuta ya ce, malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan mahaifanmu gaba ki ɗaya. Ya ce idan aka buɗe wa masallaci account a bankin 'yan kasuwa, yaya za a yi da interest ɗin? Sun suka buɗe account ɗin masallaci, account na 'yan kasuwa, man dole akwai interest. Kuma idan suka buɗe a ce deposit account ko current account, musamman current account, maimakon ya kasance babu interest sai kasance su su dinga cirewa da ana cirewa ko ana ɗan 10,000 sai ga yana raguwa a hankali a hankali. To wannan dukkan kamba ne na NGOs, kamba ne na turawa, cewa masallaci sai an masa kwamiti, sai an buɗe masa account. Amma asali masallaci shine account ɗin kansa. Abinda ba wani baya so ya ji shine liman shine account ɗin masallaci, liman za a bawa kuɗin da aji. Wanda shi ake ba annabi sallallahu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum ar-rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Shine asali. Da umarni ne aka bayar, in dai ka je kai sirri da annabi a je masa wani abu. Sai aka kawo nas aka rage hukunci. Wani bai da abin da zai bayar. A ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa.
Wa illam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimu salata wa atu zakat. Aka rage. A sallar in yi wa'azi magana, wa zai ciyar da miskinai? Wa ake kawo masallaci? Kowa annabi ake kawo. Ba a fara budewa kwamitin masallaci ba ko account a kai masallaci har sai lokacin da aka daina ganin kimar liman, aka tuge masa rawani, za a yi wa liman ku. Kuma dama sallah ana zuwa ne kawai minti 5 na fita, liman bai zo ba, liman ya makara. Wannan limamin in dai ka taɓa liman, ba wanda ba ka bari, ba wanda za a bari. Yasa ma magana darajar kowa, ana ganin liman baya da kima, to sarki baya da kima, shugaba baya da kima, sai wa kuma? Ba mai kima ga wani. An daina ganin kima addini da daraja. To ga ni shawarar zan bayar, in ma ku sa account ɗin da yake ba matsala, ba interest a ciki, wanda za a dinga zabtarewa, kuna ji kuna gani ana cire muku kuɗi duk wata ko duk shekara, ko kun riƙe kuɗin a samu asusu, wannan watan abawa ne, wannan watan abawa ne, ko a ajiye liman gaba ke da me ake buƙata ya fito da shi, an riga an gama. Allah ya taimaka mu. Wanda ba su su ba liman, sai su ba wanda suke su ba. Sau da yawa sai ga ana irin wannan abubuwa, amma idan an zo biki da suna da mai kiɗa, sai ga an tara masa kuɗi. Ba a taɓa shakka akan me yasa ake tara mai kuɗi, mawaƙi, ɗan ajo, ɗan wasan Hausa, tara masa, ba a damuwa. Amma na Allah sai a yi masa hasara. Liman ya canza riga, liman ya canza mota, liman ya ƙara aure, duk idanun mutane akan liman, kamar ya tsone masa idanu, kamar cewa ba ku shiga aljanna ba sai ta hanyar liman. To in ku ta haka ne ba za a shiga aljanna ba sai ta hanyar liman, liman kai ka hana su, wanda bai baka bakar gaba shi. Allah ya gyara mu. A tambaya ta uku, wani ce assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan Allah ya karɓa ibadun mu, amin. Yace nafila ratiba da ake yin ta bayan sallar isha, shin idan mutum ya yi tarawih ba sai ya yi ta ba? Duk nafilfili rawatib wanda suka ɗamfari da sallah ta farilla zaman kansu. Duk wata sallah wacce aka haɗa ta da sallah ta farilla zaman kanta. Raka'atul fajri da take da mai sallah asuba. Rak'o'i guda huɗu kafin azhar tare suke da azhar, huɗu bayan azhar ko biyu bayan azhar tare suke, huɗu kafin la'asar tare suke, bi kafin magariba suka ce ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla al-maghrib, ala sallu qabla, ya ce liman sha hasu, ya ce amma ga wanda ya ga dama, sai da alaka da magariba. Raka'a biyu da ake bayan sallar isha tare suke da isha. Sallar tarawih ka daban, amma hadisi ya tabbata a sunan kija duk mutumin da ya yi sallah guda biyu bayan sallar isha za a rubuta masa kamar ka annama qama layl, kamar kai sallar dare. An samu sallar masa yana sallah bayan sallar isha a masallaci, in ya koma gida ya raka'a biyu ko ya huɗu ko ya shida, Nana Aisha ta rawaito. Sannan ko ya baccin sai tashi kawo ya mulle, ashe ko ce zaman kanta take. To amma ya danganta ga niyyarka. Idan aka yi sallar isha sai ka raka'a biyu a masallaci da niyyar qiyamul layl, shikenan, innamal a'malu binniyat. In sai ka koma gida, kana shiga gida kafin ka ci abincin dare kai raka'a biyu niyyar qiyamul layl, innamal a'malu binniyat. In za ka kwanta kai da niyyar qiyamul layl, in bayan ka kwanta ka tashi tsakiyar dare kai, innamal a'malu binniyat. Duk abin da ka sa a cikin zuciyarka babu laifi. Amma sallar tarawih daban, sallar kuma take da alaka da sallah ta farilla. Tace tambaya ta biyu a takardar tasa, tace annabi an jinkirta binne shi, shin firgici ne da tashin hankali ya kawo haka, ko kuma hujja ne da inda mutum ya mutu a jinkirta binne shi don mutane su halarci sallah ta da kuma addu'a? Ya dan uwa, annabi sallar daban yake, annabi sallar daban yake. Kuma al'ummar musulunci ba ta taɓa samun wani bala'i na tashin hankali ba da ya riske su kamar rashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce wani sun yi ridda, kai ka ce musulunci ma ya ƙare ga baki ɗaya, aka rasa inda za a je. Gashi dai sun san zai mutu, Allah ya tabbatar, afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Afa in mata, Allah ce in afa in mata, in annabi ya mutu, aw qutila ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku bar musulunci. Wa man yanqalib falan yadurra Allah shay'a, wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya koma baya ya bar musulunci ya kuma kafirci, Bai cuci Allah da kowa. So ka irin wannan baƙin ciki da ɗimaucewa ta jawo aka yi jinkiri wajen binne ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallam gawarsa ta daban ce, ta kowa ce. Ba kawai wani ce to jama'a zo mu sallaci annabi ba shikenan, in mun yi kuma shikenan saura ba su yi ba. Sai da aka bari kowa na Madina, namiji da mace, suka yi sallaci shi. To da annabi na kowa ne. A wani dole a ɗauki lokaci, ga mata ga mata ga yara, ko sai ya sallaci shi. Dole aka ɗauki lokaci. Sannan ana shirin maganar za a binne shi ɗin, aka zo a ina za a binne shi. Farko aka yi magana akan wanka, za a wanke shi da tufafinsa ko za a cire masa tufafinsa. Hadisi ya tabbata cewa annabawa da tufafinsu ake binne su, da tufafinsu ake wanke su, ba a cire masa tufafi. Sannan a inda ya mutu a nan ake zakuɗawa a haƙa rami a binne shi, ba a kai shi wani. To da sharafinsa, darajarsa, in Allah ya zaɓa masa a nan za a cire ransa, to nan gurin ya fi dacewa da shi. Har wajen maganar sallah ma an samu tababa, shin za a yi jam'i ne? Aka ce kowa ya masa. Ana cikin wannan al'amari sai aka zo batun mutanen Nasara, mutanen Madina suna magana yadda za a samu shugaba. So tafiya babu shugabanci kuma ya lalace. Suka haɗu a Banu Saqifa. Sai na Abubakar da Umar suka tafi. Saboda musulunci ya taso ta hanyar mutanen Makka. A nan Allah ya zaɓi mutanen Makka, ya zaɓi ƙabilar Qurayshawa, ya aiko musu da annabi daga ciki. Kuma a zamanin duk ƙabilun Larabawa suna ganin mutuncin Qurayshawa, suna ganin mutuncin mutanen Makka saboda ɗakin Allah. Saboda haka abin da suka faɗa shine sunan muhajirai, sunan alayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka je suka ba da batu, suka nuna masa musuluncin nan ba zai samu karɓuwa ba a tsibirin Laraba muddin babu Quraishi a ciki, babu wannan muhajiri a ciki. Sai na Umar ya ce, sai na Abubakar, mun san falalaka, mun san manaƙibinka, kai ne tani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mun suka ce Sayyidina Ali, to sai a tambaye shin Sayyidina Ali sahibin annabi ne? Haka malamin sanin tarihi da sanin addini ba wani wata kisa da aka ce Sayyidina Ali shine sahibin annabi. Ba san sahibin sa wane ne shi? Sayyidina Abubakar. Sai shi suka hijira. To Sayyidina Ali an bashi a ina? Shi ya kwanta a ɗakin annabi akan gadonsa da kare dukiya annabi da suna na Fatima. Wasu ya ce ko shine kuma a gar da suka zo suna neman annabi, suna goya sai ga Sayyidina Ali. Suka ce ina annabi yake? Yace ba sai inda yake. Suka fita neman sa a ɗimauce. Saboda haka annabi sallam an jinkirtar da binne shi ne saboda abubuwa da dama, har sai da aka samu shugaba. Kuma Allah ne da ya qadi Allahu amran kana maf'ula. Allah ne ya hukunta haka. Duk abin da Allah ya hukunta, Allah ba fi mu san annabi ba, ba fi mu sanin kimarsa ba da darajarsa. Ya bari aka yi haka, Allah ne bari aka yi. Allah da ya ga dama sai turo mala'iku su wanke shi, su sallace shi, su ɗauki gawa su kai ta sama. Ko ba zai yi ba? Zai yi. Shi da aka Isra'i da Miraji da shi, ya shiga aljanna, ya shiga wuta, ya fito da ransa da jikinsa. Ba a taɓa yin mahaluki irin wannan ba sai sallallahu alaihi wasallam. To amma shi da kansa yake cewa idan mutum ya mutu aka tabbatar ya mutu, a gaggawa a binne shi. Saboda binne shi ne shi ba wasu alheri akan ya zauna a baka. Ƴaƴansa da matekunsa da masoyansa duk za su gaji da shi, kumbura ne. Ya kumbura ya fashe sai wani ba mai son zuwa kusa. Insects, kwarukan da suke Allah ya kare su da ba sa taɓa shi, sai su fara zuwa, kiyasai da suwaye suna shiga kunne, suna shiga hanci. An bari fa alkhairi a wanke shi, a sallace shi, a binne shi. Idan an tabbatar ya mutu. Shari'a ta nuna mana yadda ake gane mutum ya mutu. Masu lauke idan rai ya fita, tabi'atul basar, sai ga rai ya ga ido ya kalli sama, ala mutum ya mutu. To saboda haka Annabi sallam an yi jinkiri ne akan binne saboda wasu dalilai. Fitinar da ta afku ga al'ummar musulmi ba ta taɓa ganin irin ta ba. Sai na Umar saboda haka wace duk mutumin da ya ce annabi ya mutu zai kai ya kashe shi. Gani ke annabi zai mutu. Amma a hankali ya san zai mutu. Amma faji'a din ga rashin lafiya, sun ga rashin lafiya, ba su taɓa ganin irin rashin lafiya irin wannan ba. Tun yana zuwa sallah har daina zuwa sallah. Har sai a ɗauko shi a tsakankanin kafaɗin mazaje guda biyu sallah. Ba ya iya tsayuwa.
Wanda ke tsayuwa har kafarsa ta fashe, sallallahu alaihi wasallam, wani ƙarfin jikinsa. Ana masa wahayi, saboda nauyin wahayi inda zai ɗaura cinyan sa akan cinyan mutum sai mutum masa kamar za ta tsinke, za ta fashe saboda nauyi, amma shi yana nan daram. Amma ga rashin lafiya ta kama shi, ya kasa mutuwa sallah. Yace muru Ababakar fa yusalli bin nas. Amma sai na muka yi sallah da mutane. Kaga rashin lafiya ce babba. Daga cikin abin da ya gaya wa Nana Fatima radiyallahu anha, ta zo ta duba shi, ya mata magana a sirri a cikin kunne, sai ta fashe da kuka. Sai sake mata ishara ta mutu. Ya mata magana ta sirri a kunne, sai ta fashe da dariya. Wajen sallar ya faku kafin ta rasu, Nana Aisha ta same ta, na ga sallar lokacin da kira ki, kin hawaye, kin kuka ko kin murmushi, me ya ce miki ne? Tace ai ya ce min wannan rashin lafiya ban tashi daga ciki ba, mutuwa. Sai ta fashe da kuka, mahaifinta shi kaɗai rage mata. Da ya ga ta kuka ya tausaya mata, sai kira ta, ya sake mata magana, ce ke ce farko wanda ake fara gina, ta ji daɗi, za ta fara bin babanta sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutumin da aka ba shi zaɓi, choice, ko ka rayu da mutanen duniya ka ƙarshen duniya, ka ƙarshen al'ummarka, ko kuma Allah ya kiranka zuwa ga Allah, ya ce bal ila rafiqil a'la, sai dai zuwa wajen makusanci mafi ɗaukaka shine Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka an jinkiri ne saboda abubuwa da yawa, ba ɗaya ba. Tambaya ta ƙarshe a gurguje, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara mana imani da ilimi mai albarka amfani da cikin mahaifa, ya saka musu da aljanna da dausi, amin summa amin. Allah ya saka mana gaba ɗaya. Ta ce Allah gafarta malam, Allah gafarta mana. Ya halaccin barin sahu guda a yayin gudanar da sallar la'asar a cikin masallacin juma'a a yayin da limami ya shigo cikin hasumiya? Hasumiya shine dogon abu ko mihrabi, ina jin mihrabi yake nufi. Allah ya saka da alheri. To ni ban gane yadda a masallacin da ake barin sahu ba ko a masallacin juma'a, ko da mu yake ne ko wannan masallacin ne. In dai da wannan masallacin ne, ina jin bai wuce to da za a sa teburin liman ba kawai. Ina jin saboda tafsiri za a sa teburi a nan, to da a samu a nan yake. To saboda babu daɗi ka zauna, ko mai itikafi ya zauna, ko mai jin tafsiri ya zauna, a ce tashi matsa za a sa kujerar liman. Ina saboda haka ne to sai aka yi hikima tun kan lokacin ma ba sai ka zauna, sai a ce a bar sahu, kuma kana gani akwai amsa. Amma idan wani masallacin ne sai a mana bayani, sai mu bincike su, ko me yasa kuke haka, inda akwai nasi sai mu. Yau insha Allah da ikon Allah za mu ɗauki aya guda biyu ta 29 ko 30. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya fara da jawo mana hankali mu'minai insha Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ay alladhina saddaqu Allah wa rasul, suka gaskata Allah da manzansa, sannan aka kawo hani, la ta'kulu amwalakum bil batil, bi ma'ana la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, sawa'un bainakum ko kuma amwalakum bil batil, duk hukunci ne ya shiga. Kar ku ci dukiyarku ta hanyar haram, ko kar ku ci dukiyar ƴan uwanku ta hanyar haram. Bil batil bi ma'ana bi ghairi haqq. Ya halatta ka ci dukiyar mutum ko dukiyarka da gaskiya, gumanka, Abin da yake rabanka, aka baka kyauta, aka baka sadaka, aka baka zakka da makamantan irin wannan wanda za mu ambata insha Allah, idan mutum ya samu, kaga bi haƙƙin ne, ka ci kar ka da kulu washrabu. Amma idan ya kasance bil batil, bi ghairi haqq, ta hanyar tamore, ta hanyar danniya, ta hanyar ƙwace, to mutum ya ɗauki wannan ya faɗa abin da ba a so, ya keta dokar Ubangiji. Illa an takuna tijara, nan illa bi ma'ana lakin lil istidrak, sai dai ta kasance tijara. Me tijara? Bai'an wa shira'an. Bai'an ka sayar, shira'an ka siyo. Shi ma wanda shari'a ta tabbatar. Akwai cinikin da bai dace ba, akwai cinikin da ya halatta. Ya kasance tijara ce wacce ta halatta, yasa aka ce da sharadi an taradin minkum, akwai yarda. Bai halatta ba ina sai da wannan abun sannan ka zo ka ɗauka ƙarfi da yaji sai ka siya, ni ko bana so na sayar maka. Wannan cinikin bai ba, akwai zalunci a ciki. An taradin minkum, da gare ku akwai yadda, arrida. Wala taqtulu anfusakum, kada ku cire rayukan kanku. Kada mutum ya ɗauki bindiga daram ya harbe kansa, kada mutum ya ɗauki wuƙa ya bula kansa, kada mutum ya ɗauki poison ya sha da gangan, kada mutum ya ga hanyar jirgi, hanyar mota ya tsaya a buge shi, kada mutum yana ganin kidnappers a hanya a ce masa kidnappers suna nan, ce ai ba komai, akwai da za'i, ba wani da za'i, kawai canza hanya ne. Allah kiyaye. To wala taqtulu anfusakum, malamai suka ce mun kada kai abin da zai ja maka halaka. Ana tsananin sanyi, ka sha ruwan sanyi, kai wanka da ruwan sanyi. Mu da ke ba mu saba harka da sanyi ba, dole suke cikin zafi ya yi wato yayi abin da bai dace ba da sanyi, ya ajin jiki. So da suka taso a garin snow ba ruwansu, to ana sanyin ma kankara tana sauka har yanzu tsundum su fada cikin ruwa, wai lafiya ya kara. Mu ko dan baki yayi sai da kai shi asibiti, gan shi a sume. Allah kiyaye. Da wanda su ma suka zo Afirka suka shiga cikin temperature mai ƙarfi, ina jin da ya su tsira, sai ga sun jajawo masu jan kunne. Inna Allah kana bikum rahima. Duk wannan dokokin da ake faɗa, kada ku yi kaza, kada ku ci dukiyar ɗan uwanku a bisa zalunci, kada ku kashe kawukan ku yi kasuwanci ta daidai. Sani inna Allah kana bikum rahima. Allah ya kasance mai rahama gare mu. To da rahama sai ke nuna mana abin da yake bashi da kyau, ya nuna mana abin da yake da kyau. Yace man yaf'al zalika udwana, kaga wanda yayi abubuwan da aka hana din, in ma tun farkon suratul nisa dokokin da aka hana, ko kuma magana akan auratayya, hurimat alaikum ummahatukum wal muhsanatu minan nisa da makamantansu. Wa man yaf'al dhalika udwana, ko kuma a wannan hukunci kawai da ake magana, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, bi ma'ana duk wanda wannan udwan a bisa ta'addiyan ya wuce iri da muzu, ya ƙetare haji, sannan ya ci zalan wasu, shine udwanan wa zulman li nafsihi, ga karan wasu, fa sawfa nuslihi nara, fa sawfa abu ne tabbas a wajen Allah. Mu idan muka ce da sannan zan zo, da sannan zan yi kaza, baka yi ba aiki. Amma idan Allah ce fa sawfa, abin ya tabbatu, nuslihi naran, Allah zai shiga cikin jahannama, Allah ya shi da jahannama. Sannan yushwa fiha, a gasa shi ya kona a cikin ta. Yusla fiha shine wuta ta dinga shiga cikin hancinsa da bakinsa da idansa, duk inda numfashi yake shiga wuta sai ta shiga. Ai masa lalas da wutar jahannama. Wa kana zalika ala Allah yasira. Kada ka ɗauka abin wani abu ne mai wahala. Yace wannan al'amari Allah ya masa haka saboda ya ƙetare dokar Ubangiji. Kana zalika ala Allah yasira. Irin wannan al'amari ga Allah yasiran ne mai sauƙi, hayyinan sahlan ne. To Allah ka kare. Za mu ɗauki wannan ayoyi guda biyu insha Allah, Allah ya ba mu ikon fahimta su. Ya ayyuhal ladina amanu, hadisin Abdullahi bin Mas'ud yake cewa idan ka ji wannan aya ta zo, asbu ilaiha adana, wato ku mu'minai ku kasa kunne ku ji mai za a faɗa, wato ku aiki in ma umarni ne ake umarta ku aikata, ko kuma hani ne ake so kada ku faɗa. To wannan aya ta tabbata. Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, hani ne kar ku ci dukiyoyinku. Kana da dukiya ka ban ajiya na cinye ta, kada na baka dukiya ka cinye, kada a ban ajiya dukiyar da ban san na suwaye ba amma ba hakkina ba ne na cinye, kada na tsinci wani abu na cinye har sai na yi ilanin sa. In abu ne mai daraja mai kima, alin sana arifu sana, kai ciki a shekara guda har sai mai shi bai zo ba, sannan ka duba kana da buƙata ko abin da fi ka buƙata. In kana da buƙata ka ci, in baka da buƙata ka ba wanda fi ka buƙata. Wannan shine tsari na shari'a.
Saboda wannan nasi siyaki ne wanda ke bayani akan abin da Allah ya halatta wanda abin da Allah ya haramta. Da daga hulɗa da dukiya da kuma yadda mutum da kula da namu kula da kawukanmu. To da wasu da dama wasu na su kula da hakkin kansu ba. Sai mutum ya fada cikin inda zai halaka kansa ya kashe kansa. To nan an hana mu cin dukiya ta mumine. Kuma haka an hana mu cin dukiya wacce take ba ta mumine ba. Har ta kafirai ba cika dukiyar kafiri ta hanyar haramun ba, bai halatta ba. Kar ka ci dukiyar mumini min babi aula ta hanyar mai sarƙa, sata ko algus ko kuma caca da ake yi, caca kala kala a waya. Mutum na zaune ya danna dan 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 sai danna kuɗi ko a yi dun a danne shi, a danne kuɗin nasa, ko ya danna kuɗin su ko su danne kuɗin. Yana zaune yana cikin inuwa yana cin kuɗin jama'a. Kai ka san wannan kuɗin ba na halal ba ne. Kawai ka daddanna da ka ce akwai data, akwai kuma energy da kai wasting da wasu abubuwa. Amma shi kuɗin na halal dole sai ka fita, sai ka yi amfani da baki, sai ka yi amfani da mahaifin ɗinka, ƙwaƙwalwa ya za a yi 50,000 da zama miliyan. Sai ka kai inda sai ka ɗauka ka tafi, ka kashe energy ɗinka, ka kashe abubuwa kala kala, an maka hidima, an ɓata maka rai, an cuce ka, sannan ka samu halal ɗin. Amma duk wannan baka yi ba, kana zaune kana daddana waya, sannan ka ce ka ci halas. Za ka ba su labari a ciki. Awon riba, ko mutum ya ci riba ta hanyar kasuwanci da ake yi. Yanzu mutanen da suke riba a ƙasar nan, suke cin riba, suke hulɗa da riba, suke ta'amuli, sun yawa. Sun yawa. Yasa albarka kuɗin namu babu. Babu. Sai Allah, da rahama Allah ce ma muke ganin ruwan sama. Ake shuka abin shukawa muke samu. Kaɗan ji mai yayi ƙasa, ɗan naira ta ɗan ta ba da tsoro, ta ba dala tsoro. Amma dala in ta harare ta, sai ta ɓace. Irin abin. Ɗan sake dawo ta yi barazana kaɗan. Naira fa ina nan. Addu'a ce da rahama Ubangiji. Amma su dabarar da ake mana da miyagun mutane da suke mana zagon ƙasa a ƙasar, ɓannan da ake ta fi ƙarfin a ce ga alherin da ma da ake faɗa masa. Shekara 2 da suka wuce nake jin labarin manoma da dama sun ja da baya. Kwanakin ba mu taɓa Baba Buhari da ya zaɓo za mu yabe shi, dan Allah ƙara masa imani, bisa cika da kalmar shahada. Ya taimaka wa manoma wanda bai san harkar noma ba, an ba shi jari, ya yi kasuwanci, ya yi noma, an samu abinci. Amma saboda wasu zuciyarsu babu Allah ba annabi a ciki, ba tausayin bayan Allah, suka dinga ƙara kuɗin shinkafar. Sai da aka sa kuɗin shinkafar ya kusa ya kuɗin shinkafar bature. Kalli wannan zalunci. Ya ba su kuɗi ne don a sarrafa ta gida mai arhar, mai tsakon kwanin, dan talaka ya samu. Suka ce ai za mu turo inji da dala, akwai ma'aikata, akwai warehouse, akwai kaza, sai fitar da expenses. Nan da nan shinkafar tashi. Haka wannan ba daidai ba ne. Yanzu sai ka rasa suwaye aka ba su kuɗin, wani ke jin labarin wasu da dama ba su biya ba, sun ci bilis. Allah ya gyara mana. Haka mutum ya hankali da hulɗa da dukkanin wannan nau'o'i yadda mutum zai ci kuɗin mutane ta hanyar haram, Allah ya haramta shi. Kamar da Allah ya haramta kashe kai, kada kashe kanka, kada kashe kan wani, kar ka jawo ka lalata ran nan mai tsada, annafsul ghaliya, wato ran mutum mai tsada ne. Kada kashe kanka, wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kada kashe kanka. Hakika Allah ya bayyana mana yadda za mu dinga hulɗa da kawukan mu wannan aya. Tun farko yadda aka hulɗa wajen aure a farko wannan sura. Ya bayyana mana yadda aka yi tasarrufi da dukiya, wacce dukiyar ita ce za ka hulɗa ta wajen aure. Har aka ce in baka da kuɗin auren budurwa ya, to ka je ka samu baiwa ka aure. Kalli tsarin musulunci. Akwai alternative, akwai option A, in babu akwai B, in babu B akwai C. Kada mutum ya zauna standard da ce ai shi musulunci bai masa komai, musulunci ya ma komai. Na je wani waje, ba sai na faɗa ba, gidan Murtala tun kafin a gyara shi. Wani baba ya girme ni, ya fi ni shekaru, na ji ma ya fi ni lafiya. Rigarsa fara kwal da style ɗin na farare, farar hula, farar babbar riga. Da Allah na bashi kuɗin mota, ko ni direba ne a lokacin, direba. Allah ji kan malam, na kai shi zai taru. Kwarjininsa sai na da zan yi. Kamar wani hakimi, kamar wani basaraki. Haka wannan babu daɗi, mutum ya zubar da kwarjini fuskarsa a gaban. Akwai necessity, akwai matsala, lalura ta rayuwa, mutum zai iya wannan. Amma ga mutum fes, Ko wani sai daga ganin ya da fesin sai ya sa kaya marasa kyau don ka ɗauka lallai akwai matsala. Kamar da ake mana wayo, in za ka je kasuwar 'yan kaba, kada ka shiga irin ta malam, za su buga maka kuɗin tumatir da sai ka ga yarinya ta taso, hijabi daban, zane daban, ɗan kwali daban, a burkice, ga kwantsa a ido, irin dai mutanen garin, sai ce su kwaso kayan miya da yawa, wanda an san ba da san abun ba. Amma shi mai lafiya in ya je sai a buga masa, wai shi ci ai yana da shi. Kaga wannan nau'i na cin dukiyar mutane ta hanya mara kyau. Sannan aka nuna mana da ake ta'amuli da mulki bi wacce hannunka ya mallaka, za ka yi auren duk da cewa yanzu babu ita, amma duk lokacin da ka samu baiwa wacce aka same ta hanya ta shari'a, baiwa ce ka siye ta, ɗanta ka iya auren ko ta zama sadakarka. Aka yi mana magana akan dukiyar da za a bayar na sadaki ya kasance haramci bai shiga ba, kada a hulɗa wacce take mara kyau da ke. Bisa Allah ke cewa la ta'kulu amwalakum amwala, kada ku ci amwalakum, dukiyarku, bainakum bil batil. Me ake nufi? Kar ku ci dukiyar ƴan uwanku musulmi. Wannan ba ya halatta mana cin dukiyar kafirai, a'a. Idan ya kasance na musulmi bai halatta ba, to babu aula wanda suke ƴan tafarki wanda aka rataye su suke samun inuwar addinin musulunci, kada a taɓa su. Su ne ahlul dhimma. Min babi aula kada a taɓa su. In ba ka taɓa ta musulmi ba, to min babi aula su ma wanda ke ahlul dhimma suke samun inuwa da alfarma ta musulunci kada a taɓa su. To da ƴan amana ne, su ne ahlul dhimma. Kar ku ci dukiyar ƴan uwanku muminai. Daidai ke da faɗin tabaraka wa ta'ala, wala talmizu anfusakum, kar ku dinga lamzu ga ƴan uwanku muminai. Allamzu ya fice. Gulma, haɗa faɗa. Kamar faɗinsa, wasallimu ala anfusikum, ai ku yi kawo kanku sallama, kawo ku suwaye muminai sallama. Wa in ka shigo waje ka ga ba muminai ba ne, ba ka masallama, kaga ƙetare da cinyare da ungozi, sai ka dum ka shige kawai. Ya baki sallama ba, ba ku ji ba ne, sai ka wasu ba ku ji ba, yayi ba. A musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bil batil, fadansa bil batil. Al batil a nan ya tattaro duk wani nau'i na abin da Allah ya haramta. Ta'amuli da dukiya ya haɗa da riba, ya haɗa da caca, ya haɗa da algus, ya haɗa da zalunci, ya haɗa da sata, sata ta fili ta ɓoye, satar mutanen banki, a dinga yanke maka abu kaɗan, kayi transfer ko transfer ga an cire wani abu ba ka san menene ba. Na wata mata a social media ta je banki ta ce wallahi ba ta fita ba, manajan ya gudu, ko ta ce sai a sayi da za a yi, in ba ka bankin sai ya rubuta, to da an ci kuɗin ta. To nawa ake cin kuɗin su? Manaja ya gudu, an yi program yadda za a dinga zabtare kuɗin talaka. Kaga abin mai kyau. At-tatfif, gwada awo da skeli ba mai kyau ba. In za ka sayar ka rage, in za ka sayar wa kanka ka cika mudu. Wannan zalunci ne. Aklu amwalin nasu bil batil. Al-ghasb, hauce da ƙarfi da amfani da makamai da ƙwace dukiyar mutane. Kidnappers sun shiga ciki. Ɗan Boko Haram masu kawo dukiyar mutane da iyalansu sun faɗa ciki. Khiyana, yaudara, cuta, ana yi ta hanya kala kala. Sai da zir, mutum a biya shi sai da zir a kotu, kotun ta shari'a ko ta bature, bai san hawa bai san sa, ko faɗa masa bayani, wani mutum mai siffa kaza ne, yanayi kaza, a unguwa kaza, ga abin da ya faru. Kuma ka ce eh, ce haka ne, har ma da hawaye wani wallahi saboda ma iya makirci har da zubar da hawaye. Shi ya gani ya rasa yadda ya sa kansa, a ce wannan mutum ya cuci wannan baya nan ba, yake ƙwaya iya drama ko kallon wasan Hausa yake. Da kucin dukiyar mutane bil halifil kadhiba, mutum ya rantsuwa wallahi tallahi wannan kaza kaza aka so, wallahi tallahi, haba wannan kamar wallahi tallahi dan ma kai ne maka rai ga rantsuwa wallahi tallahi dan ya ci wannan kuɗin, amma haram.
Alfatawa al-muharrama, mutum ya ba da fatawa ta haram dan a halatta wasu cin dukiya. Malam, mai hukuncin account ɗin masallaci a kai shi bankin business? A ba komai ai, in dai bankin wani ko kai ya halatta. Shi kuma masu bankin kasan dan kada account ɗin masallacin a ɗauke daga nan, ka halatta musu dan a ci kuɗi na haram dan ka samu kansu. Al'akal biddi, ci da addini, mutum ya sa ƙatar rawani ko ya bar gemu, kaga gemu ya masa kwarjini wani da yanzu sai ka kasa gane waye ma mai addinin, waye malamin, waye ba malamin. Gemu ko ya gemu gani har yanzu ma cewa ake mata sun fi son mai gemu. To haka abin ya koma, mu da mun taso mai gemu ba a san sa, sai ga mutum Ahlus sunna zo zai bar gemu, sai ga yayi kwaskwarima. Wani haka? Wallahi ta ce ba ta son gemu, ta ce gemu, ya ce wata sunna ta wata sunna. Ya zo aure ya rage gemu. To amma yanzu kuma wai abin ba maki to ake wai gemu ma ake so, masu gemu ake so. Duniya ke. To mutum kada shi da addini, za ka zo guri ka bayyana siffa ta addini, in ma ta hanyar lafazi, ta hanyar batutuwa, a gane kai na Allah ne, dan a da kai a baka abin da ake so kake so a baka, ko kai shiga ta masu addini dan a baka abin da kake so a baka, ko kai ilimi dan kai amfani da hanyar iliminka wajen samun abubuwa a wajen mutane ko hukuma ko masu mulki, baka bai da iliminka wajen samun hanyar shiga aljanna da ilmantarwa. Ko za ka je guri ka ɗauki carbi ka sa a wuya na gane na Allah ne. To duk wannan shine akal baiti. Allah ya gyara mu. Qawlu faɗin sa illa an takuna tijaratan an taradun. Abinda Allah ya halatta mana mai hulɗa da shi dan kada mu ci dukiyar junanmu mu mu'minai insha Allah, shine mai ci dukiya ta hanyar kasuwanci. Abinda ake nufi da kasuwancin nan shine wanda yake akwai sharɗi guda biyu, akwai at-tawafuq, akwai ar-riba. At-tawafuq akwai daidaito, kuɗin da aka sa ya dace da abu. Riba sannan na yarda wannan 50,000, na ce a ni 30,000 nake so. Ku ce wallahi tun da ka zo sai ka saya 50,000, ka turo masa yan daba sai ka saya dole, in ba haka ba a karɓi kuɗin a tura shi waje. Ka wannan ba ciniki ba ne, babu yadda. Ko kuma ya kasance akwai adamar tawafuq, kuɗin da abin da aka sa ɗin ba haka ba ne, akwai cuta a ciki. To idan aka samu wannan ga tawafuq, kuɗin da abin da aka sa ɗin daidai ne, kuma akwai yarjejeniya tsakani da yadda, to wannan kasuwancin yayi a bisa tsarin shari'a. Daga cikin abin da zai cika wannan kasuwanci ya zama akwai tarabi a ciki shine ithbatu al-khiyar, a ba da choice ga mai saye da mai sayarwa. Mai choice ɗinsu, zaɓin su. Nawa wannan? 50,000. To ɗan ba da minti 5 mu gani, zan aiko maka. Bayan minti 5, wanda za ka siya? A na fasa. Salamu alaikum. Ka ce a wallahi ba ka ba, minti 5 ka ɓata min lokaci, ka ce kuma za ka siya ka fasa, wallahi sai ka siya dole, babu dole. Ko kuma kana ɗauka sai daga ai ta koɗe, ai nan ya tsage, wannan ba ta da kyau, a canza mu, a na fasa ma. Asalin ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Ma sai da sayarwa suna da choice. Ni din da sayar maka, nawa za ka sai wannan? 50,000 nan sayar maka. A ni da Allah 40,000. Malam bana so, na fasa, ita kai ka. Za ka iya koran. Malam ya tafarraka, muddin ba su bar majalisin ba. To idan na ɗauki abin akwai garanti a ciki, wata nawa, shekara nawa. Idan na je na tarar ta lalace zan dawo maka? Iye. A'a, in ka je ka tarar ta lalace baka dawo da ita ba. Eh gaskiya na yadda ka yadda baka dawo ita baka. To in ka je ka ta lalace ko baka dawo ita. To da albayyani bil khiyari ma lam yatafarraq. Su ma sai da sayarwa suna da choice din a yi cinikin a wanzar da shi ko a lalata shi, muddin ba su bar majalisi ba. Muddin na fita daga shagon ka ne hanyar gida wani abu ya kasance, to ba matan da kuna ce ko na ba su ciniki ba, saboda shari'a ta hana. Wannan hadisin cin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin lamba 1079, a cikin Sahih Muslim hadisin lamba 1530. Wannan sa illa an takuna istithna ne, amma bi ma'ana lakin, sai dai istidrakiya. Bai halatta ba, amma ga wani abu mai muhimmanci. Menene shi? Tijara, kasuwanci.
Nan an nuna mana hanyoyin tijara kala-kala. Daga ciki akwai abubuwan da ba kawai tijara ba ce, akwai hiba, kyauta. Shin ba haram ce kyauta? Na zo na ganka na baka, ko ka gani ka bani, haram ne? Ba haram ba ne. Amma me yasa aka kawo tijara? Miras, mutum da ya samu kuɗi ta hanyar gado, an mata an ban masa, ko a masa wasiya, ka samu kuɗi, haram ne? Ba haram ba ne. Hanya ce ba batil ba ne, daidai ne, musamman idan sulusi ne kashe da cin uku aka baka a cikin dukiyar mutum, wasiya, rabanka ne. Zakka, mutum ya shiga cikin sunfi guda takwas ɗin za a ba zakka, aka bashi, hanya ce mai kyau, shari'a ta tabbatar. Sadaka, in mutum shi na karɓar sadaka, akwai wanda ba sa karɓar sadaka, sharibai ba sa cin sadaka, sallam ya hana Hassan karɓar sadaka, sun fi ƙarfi, saboda sadaka ba kima gare ba, ba ta daraja, ɗan abu ne ka ɗabi'a wata ɗaya, ɗan dabino, ɗan kwanan wani abu. To mai kima mai mutunci ya fi ƙarfin ya karɓi sadaka, sai da ya karɓi kyauta ko babban abu ko zakka. Mutum ya samu ya yi tsintuwa, abu very expensive, mai tsada, kamar da aka ce ana fatara a Nigeria ta agogon dan wani shugaban ƙasa a Nigeria, daloli ne a ciki. Ba ruwanmu, sai social media suka hango suka faɗa. To a ce wannan agogon ka tsince shi, za a kai kasuwar waccan a sunanta ka siyar? A sai ka yi cikiya shekara guda. Idan ma kan ka gama cikiyar aka daina yayinsa, haka Allah yi. In farashin sa ya ƙasa, haka Allah yi. To idan fa kai sanarwa shekara guda mai shi bai zo ba, kuma kai daidai ƙarfin ka, to sai ka ba da shi ga waɗanda suke buƙata. Sai kasance a lokacin kai ka bi waɗannan mutanen buƙata, za ka aurar da yarka, mutum na gidan haya, zai biya kansa karatu, ka mutu, duk inda ka je neman aure sun hana ka, saboda kayan lefanka bai kai darajar ba. Sai ka san da agogo miliyan 200, ta kake gani? Ko gidan sarkin Kano sai ka je a baka bayan shiru. Ta hanyar da ya halitta ko mutum ya samu halal na dukiya ta hanyar rikas. Me rikas? Mutum ya samu irin treasure ɗin nan, treasure, dukiyar da aka binne ta shekara shekaru, ko a kabari ko a wani tsohon gida. Kawai ka samu wani tsohon gida da babbe, gidan ya fi shekara 100, ana construction, ana buge-buge, ana gyara, sai aka wani katon akwati na ƙarfe. Kada ka sa a buɗe a nan, a kai maka ɗaya gidan nan, kana buɗe aka gwalagwalai, azurfa, zinari. Ka san wannan ya fi wanda ya siye shekara 50, ba ta zaba ce, ba a san ma tun lokacin da aka ajiye. Shine rikas. Mutum ya sa aka tono dukiya a ƙasa, Allah ne baka da baka wa kulu hani'an mari'a. Sai dai ka da sunan mutum an sa Muhammad Aminu Din, sai ka kawo. To amma ka san abin da shekara 100, ka san ba ta wace. To me yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce illa an takuna tijara, bai faɗi wannan ayyukan ba? Malamai suka ce saboda tijara hanya ce mai sauƙi wajen samun kuɗi, sai da sayarwa, simple, buying and selling, ungo kaza ba na kaza, shi nan. Da wuya wani cinikin ya kai minti 5 an gama, shi ya samu riba, kai ka samu biyan buƙatar. Wasu malamai suka ce me yasa aka fifita, alga misali, tijara, kasuwanci akan sadaka da kyauta? Ake wani baya so a bashi kyauta cikin jama'a, sai da ɗan keɓe. Wani baya son karɓar sadaka to da ya fi ƙarfi. To ashe inda mutum zai samu kuɗi na halal ɗinsa, in hanya ce akwai tawafuq, akwai tarabi, akwai yarjejeniya, akwai yadda, akwai abu ya daidai, shine kasuwanci. Qawlu, faɗinsa, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Wannan shine zahiri. Akwai kauli guda biyar game da fassarar wannan aya, wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawukanku. Ibn Jauzi ya kawo maganganun malamai guda biyar, na faɗe su a gurguje. Kauli na farko suka ce ala zahiri, kada ka kashe kanka, kada ka ɗauki bindiga zindin ka harbe kanka. Ko mutum yana buƙatar wanda bai samu ba, ya shaƙe kansa, ya rataye kansa, kada kai wannan.
Yace anna Allah harrama ala al-abdi qatl nafsi, Allah ya haramta wa bawa ya kashe kansa, haramun. Imam Bukhari ya rubuta hadisi yake da duk mutumin da ya kashe kansa da wani abu, za a yi masa azaba da abin ranar gobe kiyama. Mutum ya ɗauko cokali, ya ɗauko wuka, ya ɗauko allura, ya kashe kansa da shi, ya dinga masa azaba da shi ranar gobe kiyama. In igiya ce da igiya, in tsindama ya cikin rijiya, a dinga masa azaba cikin rijiya. Kai, rijiyar duniya ya kare wanda ka je rijiyar lahira. Masifa kan masifa. Ma'ana ta biyu, la yaqtulu ba'dukum ba'dan, kada shashi su kashe shashi. Wannan ruwaya an rawaito da Ibn Abbas da Hassan Basri da Sa'id bin Jubair da Ikrima da Qatada da Suddi da Muqatil da makamantansu, cewa mutum kada ya kashe kansa, kada dan uwa ya kashe dan uwa, kada ya sanye kisan mutane. Wani ya hada hada direba mai tuka mota, ya hada hada shugaba, gwamna da shugaban kasa da duk wanda Allah ba shi ragamar jama'a. Kada ka je ka lalubo abin da mutane za su mutu. Kada ka je ka ciwo bashin da naira za ta rugurguje a mutu gaba gida. To da wata yunwar hanya ce ta mutuwa, tattalin arziki ya ruguje hanya ce ta mutuwa. Kana ganin hanyoyi baka gyara ba, alhamdulillah gwamna ya fara gyara hanyoyi. A ce ya bar wajen bai gyara shi ba har ya sauka, wani yadda ke wajen motar ta yi sama ta faɗo suka mutu. Haka an taimaka wajen kashe jama'a. Amma yanzu ana gyarawa, muna fata a gyaggyara wa kowa cikinsa da aljihunsa. Ku ce amin. Allah ya gyara mana baki. Abu na uku, la tukallifu anfusakum amalan, kada mutum ya matsanta wa kansa akan wani aiki. Akwai hadisin da Ibn Kathir ya kawo, hadisin bai inganta ba, a cikin isnadin sa akwai Ibn Lahi'a wanda yake matruk ne, sannan matanin akwai nakara a cikin sa. A sallam ya tura Amr bin As tare da sahabbai zuwa yaƙi zata salasin, asabatu junub, sai janaba ta kama shi. Kuma ya ga idan ya wanka da ruwan sanyi zai iya halaka, so tsananin sanyi da ake ci. Lokacin ba a farlanta taimama, sai mun sallar haka cikin jaraba. To a wannan ruwaya sai aka ce ya Rasulullah, kai sallace su, kai mun sallah kana cikin jaraba. Yace ya Rasulullah, ina tsoro kada na yi wanka da ruwan sanyi na halaka. Rasulullah sai ya dariya, bai ba shi alternative ba. To sa ba da kuke ganin akwai nakara a cikin wannan matani, ko da Rasulullah ya gan shi ya ba daidai zai bashi. Kullum Rasulullah ka tambaye shi kaza zai baka way out. Aka tambaye shi me hukunta kaza, sai ce maka hadisin Huzaifa suka tafi, Rasulullah ya tura shi tafiya, sai ya samu janaba, ya za a yi sallah ko ba shi da ruwa, sai ya birgima, ya je fa tamarrattu ka tamarrugul himar ko hamir, sai ne birgima yadda jaki yake birgima a ƙasa. Kun san da uwa da jaki ke wanka ne, shikenan ce kamar ke mamaki. Ya tashi ya sallarsa, ya dawo gari, ya ba sallam labari. A sallam ya dariya, ya dariya ce fi ka an taf'ala bi yadayka haka, kawai haka zaka yi, ka samu alaika bis sa'id at-tayyib, ka samu tsandaurin ƙasa ka daka, ka shafa a fuskar da hannu, shikenan. To wannan hadisin ya fi zama azhar, wanda ya nuna masa ga way out nan ba kai daidai ba, amma ya masa murmushi, ya bashi abin da ya fi dacewa. Sallallahu alaihi wasallam. Haka kullum annabi yake. In ka zo da matsalarka baya barin ka a matsalar ka tafi haka, sai ya baka amsa. To amma wannan hadisin na Amr bin As ba bashi amsa ba. Kamar an tsaye da shi ya halatta din kai sallah, kai sallaci mutane kana cikin jama'a, kuma hadari ne tunda akwai taimama. Saboda haka daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, darajar kulawa da abin da zai taɓa mutuncinka ko zai kashe kanka. Mutum kada ya faɗa ya wanka da ruwan zafi ya mutu. Kada mutum ya sha ruwa da yawa ya shaƙe shi. Kar ka rufe ɗaki ka halaka. Kada ka kunna fanka ko AC ka mutu. Duk abin da za ka yi, kada ka yi abin da zai jawo maka mutuwa. Kauli na huɗu, wala taqtulu anfusakum, abin da ake nufi ai la takfulu an haddi anfusikum. Kada mutum ya gafala gabarin samun rabon kansa na rayuwa. Duk mutumin da ya gafala game da samun rabo na rayuwa ya halaka da kansa. Ina zaune ina sai aka ce yanzu na karɓi kaza za a bani kaza, ga scholarship kaza, ga aiki ya zo, ofa ta zo, ga jari zan kasuwanci, sai nake zuwa. Wa cuci kansa? Ni sai cuci kansa. Watan azumi ya zo, watan da mutane suke barin gidajensu mai daɗi mai ni'ima su zo masallaci suna itikafi, suna addu'a, suna roƙon Allah. Ina nan a gida na zauna na kekashe ina cewa sallar tarawih ba wajiba ba ce, suna ta suna zaune suna tuza.
Haka su. Allah ya shirye su. Kaga wannan mutum dama ce samu yake amfani da ita. A nuna farin dare su kadari ana samun sa amara khairu min alf shahr, ya fi dare dubu albarka. Sai ce man hurima khairuha faqad hurim. Duk wanda Allah ya haramta masa samun alkhairin wannan darare mai albarka, an haramta masa. Kuma ba wanda za a haramta masa samun wannan alkhairi sai wa? Sai la'antacce, sai ya haramta ce. Da wancan dan wutan ba shi da albarka. Allah ya shi. Faɗin sa inna Allah kana bikum rahima, ai rahiman bi khalqihi, Allah mai rahama ne ga bayansa almu'minin, mu'minai. Irin rahmatan da muka gani Allah yake nuna mana kar ku ci dukiyar kawukan, kar ku kashe kawukan ko da rahamarsa gare mu yake nuna mana haida za mu rayu. Wa man yaf'al dhalika udwana, wanda ya wannan abisa udwana, ƙetare haddi. Mutum ne ya mare ka, me ya kamata? Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum. Mari ɗaya, mari ɗaya, sai ka masa 10. Na ga ta surutu a Borno, wani ne yana da mangoro, wasu yarinya ta shiga kawayenta, ina jin suka yi masa ɓanna a cikin mangoro. Da ko bidiyo yana ɗauka kyamara yana zane su. Mutane suka ce ba su yadda ba, ya yi zalunci. Kuma ya yi zalunci. Ta yi maka ɓanna a gonar mangoro, amma bai haka ya kamata kai ba. Shine zulman, udwanan wa zulman. Abin da ake nufi da wannan wa ma yaf'al zalika, ismul ishara yana koma zuwa ga ina? Yana koma akan wannan ayar, la taqtulu anfusakum, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Shi ake nufi. Maganganu guda biyar na malamai. Kauli na farko suka ce yarju ila qawli wa la taqtulu anfusakum. Man yaf'al zalika, duk wanda yake kansa udwanan wa zulman, ya fada cikin. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi yarju ila qawli la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. A cikin dai ayoyin kauli na uku suka ce abin da ake nufi annahu yarju ila jami', duk guda biyu. Kada ku kawo kanku, kada ku ci dukiyoyin ku tsakaninku a bisa bata. Ibn Jarir Tabari yake cewa raji'un ila qawli ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa ya mai da mu baya. Tana muke da to insha Allah na kusan gaba. Ya wuce mako? To ai mu afwa. Saboda haka Ibn Jarir Tabari yana gani wannan mumayyaf al zalika, wanda ya aikata wannan aiki ya koma tun umarnin Ubangiji. Ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa kara. Wanda ku imani bai halatta ba ku gaji mata a bisa dole, suna so ku ba su so, bai halatta ba. Ibn Jawzi sake cewa wannan zamiri ya koma zuwa ga tun farkon sura. Tun farkon suratul nisa zuwa nan. Duk dokar da Allah ya hana, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, tilka hududullah wa man ta'adda hududullah, kaza kaza kaza, to hukuncin na ciki. Kuma irin wannan ra'ayi shine ra'ayi na Abdullahi bin Abbas. Allah ya kare wannan aya da faɗin sa fa sawfa nuslihi naran wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Hukuncin wanda ya keta dokokin Ubangiji, ya fi son zuciyarsa, ya zalunci, ya ci dukiyar mutane. Matakun da Allah ya haramta wa kar ka aure su, kaje ka aure su. Karka haɗa ya da ƙanwata, kar ka nemi surukarka, duk mutum ya yi. Kada mutum ya kashe kansa, haka ko bai aje kuma ila tahluka, mutum ya faɗa ciki. To lallai fa sawfa nuslihi nara, da sannu zai ya samu wuta wacce take tuslihi, tana soya shi, tana gasa shi, tana shiga duk makaran jikinsa. Allah ya shi. Wannan wuta ba ta duniya ba, ta lahira. Kuma wannan al'amari a wajen Allah abu ne hayyin sahal yasir, very easy, Allah zai yi shi. Allah ba ruwansa. Amma kalli rahama Ubangiji, wannan dokokin da aka kawo ba a kawo mana su an ji hankalin mu mai ƙarfi sai ana tun farko hukunci yake faɗa mai sauƙi, kada ku yi, kada ku yi, kada ku yi, sai a faɗa hukunci guda ɗaya. Ko da rahama ta Ubangiji, wato ba dokokin ba ne, ba hukumar bace, so ake mu gyara. Allah ya sa mu gyara daidai. Wannan batu Ibn Kathir ke cewa hada wa'dun wa wa'id, gargaɗi da abin gargatarwa, sannan wa tarhib da ba da tsoro, wa tahdid akid, lallai fa yuhaddar minhu kullu aql, duk wani mai hankali ya kula da wannan batu, duk wani mai hankali labi mai zuciyar da take tunani take lissafi ya kula da wannan. Mimman alqa sam'a wa shahid, duk wanda ya ba da kunne ya ji kuma zama ya hallara a lokacin da aka ba da wannan batu, ya kula kada ya fada cikin wannan dokoki da Allah ya haramta. Za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada a cikin sa, wannan kuskure Allah ka mana afuwa, gafarta mana. Malam da kafa wannan guje Allah ya ƙara masa ni'ima a kabarinsa da makwancinsa, da matarsa, taimaka masa wajen da'awa. Allah ya ƙara masa ni'ima da alkhairi. Mu da muka shawara, Allah ka ba mu kyakkyawar rayuwa mai kyau, mai kyau a nan, mai kyau a can, mai kyau a nan, mai kyau a can. Ka ba mu zuriya mai albarka, su riƙe tutar la ilaha illa Muhammadu rasulullah sallallahu. Duk abin da muke nema na alkhairi Allah ka ba mu, abin da muka kasa Allah ka iya mana. In mun goce ka da mu kan turba. Allah kar ka sami hasarar rayuwar mu, kar ka sami hasarar wannan wata mai albarka. Gashi ya zo 23, za mu shiga 24, nan da sai ga ya tafi. Ya Allah ka sa wannan wata launin cikin watannin da za mu dinga alfahari so aljanna. Mu ce ai wata na kaza na Ramadan mun ga alkhairi, mun ga alkhairi, da su muka samu wannan aljanna. Allah mun gode maka. Allah ka wannan rahama da rahmaka, ka wannan rahama da rahmaka. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.